Da kuma tabbatar da in an mutu za a tashi. Allah zai tashi bayi kuma zai musu hisabi, kuma yana da gidaje guda biyu: gidan rahama ga wanda ya bi shi, gidan azaba ga wanda kuma bai tafarkinsa ba. Allah ya kare mu. Babban a cikin wannan sura za mu samu cewa ta yi bayani akan tahaddi, shine fito na fito da duk wanda yake ganin Alkur'ani ba zancen Allah ba ne ba, ba littafi ne saukakke daga Allah zuwa manzon Allah ba, sai zo da irinsa. Shi yasa aka buɗe da huruful muqatta'a Taha, kamar da bayani zai zo insha Allah. Sannan sura kuma ta yi bayani na tabbatar da cewa Alkur'ani littafi ne da Allah ya saukar da shi domin shiryatarwa zuwa bayi. Sannan ayar sura ta yi bayani akan girman Allah da tabbatar da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wannan sura tun a farkonta ta yi shimfiɗa a kan rayuwar Annabi Musa alaihi salam, da yadda Allah ya karfafe shi, da kiyayewa da Allah ya yi masa, da kuma yadda Allah ya taimake shi akan Fir'auna, kuma yana ya samu nasara akan Fir'auna da hujjoji da mu'jizoji, kuma Allah ya kare shi daga dukkanin kaidi da tanade-tanade irin na Fir'auna da mutanen Fir'auna. Za mu je da yadda suka yi a kan su cutar da Annabi Musa, amma Allah bai ba su nasara ba. Allah ya tsirtar da Annabi Musa da mutanensa, ya kuma dilmiyar da Fir'auna da mutanensa. Allah ya girmama Banu Isra'ila lokacin da suka fita, Fir'auna da mutanensa Kibɗawa suka biyo su. Duk wannan kissa gaba da za mu ji ta doguwa, babban manufar da ake so a nuna akan wannan kissa, bayan mu ji labarin abin da ya gabatu ga wannan babban annabi, wani manzo na Allah, bayan mu wa'azantu da irin darussa da yake cikinta, to babban abin da take nunawa shine tana bijirar da abin da zai kasance ga wannan annabi, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah sai ya kawo misali wani shahararren manzo wanda Yahudawa dama da shi suke dangantuwa zuwa gare shi, Kiristoci sun san shi, mutanen mushrikan Larabawa sun san shi, kuma suna da labarinsa. To Allah sai ya faɗi labarin wannan manzo Annabi Musa da irin gwagwarmayar da ya yi, da yadda ya taso shi kaɗai, da yadda Allah ya taimake shi, nuni cewa yadda Allah ya taimaki wannan manzo ya halakar da duk wanda ya fito na fito da shi, haka Allah zai taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kuma halakar da duk wanda ya fito na fito da shi. Shi yasa za ka samu kissar a farkon tun Annabi yana zaune a Makka, bai fi shekara 4 ba ko 5 da aiko manzon Allah. Allah ya saukar da wannan sura, muka ji irin gwagwarmayar da Annabi Musa ya sha a hannun Fir'auna. To irin wannan gwagwarmayar shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama zai sha ta, kuma zai samu nasara. Kuma akwai kamanceceniya da yawa daga ciki, domin shi Annabi Musa kaga sai da ya bar garin Misra ko ya je Madiyana, saboda me? Saboda tsoron za a yi me? Za a kashe shi. Da ya dawo kuma sai da kuma ya mallaki garin ina? Misra. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma za a yi ƙoƙarin a kashe shi, zai bar garin ina? Makka. Kuma zai zo ya mallaki garin ina? To wannan shine bujirarwa ce da cewa tunda kun san Annabi Musa, to kusan abin kwatankwacin gwagwarmayar da ya sha. Ƙarshe Allah ya taimaki shi da Banu Isra'ila akan Fir'auna, haka Allah zai taimaki manzon Allah da sahabbansa akan dukkanin wanda ya fito na fito da su. Kuma yadda Allah ya tabbatar da addininsa ta hannun Annabi Musa, haka zai tabbatar da addininsa ta hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To kuma mu ga shi mun gani, mu yan baya ne. To shine galibi abinda sura ta dinga bayani a kai. Sannan ita wannan sura, bayan wannan kissa ta Annabi Musa da Fir'aun da ta bijirar da shi, ta yi bayani kuma ayoyi da ya dama. Za mu ji inda Allah yake hakurta da manzon Allah, yake lallashin manzon Allah akan abubuwan da yake gamuwa da shi na waɗanda suke fito na fito da shi. Kuma a cikin surar har ila yau za mu ji labarin wato Musa Samiri, wani mutum wanda Allah ya jarrabi banu Isra'ila da shi bayan Annabi Musa ya tafi yin gani da Ubangiji ya karɓo Attaura. Tafiyar nan da ya yi, aka samu wani daga cikin banu Isra'ila, bayan fa an sha wancan gwagwarmaya, an sha wancan wahala, an gama da Fir'auna, ba an gama kenan ba. To amma ina, sai ga wata fitina kuma ta kuma kunno kai. Ya tafi munajati da Ubangiji, aka zo kuma aka bauta ɗan maraƙi. Wannan yana nuna kan cewa ko da annabi ya yi hijira, Allah ya bashi nasara, ba zai rasa ƙalubale ba. Kuma haka ya kasance. Da annabi ya yi hijira daga Makka ya je Madina, ya gamu da Yahudawa. Da Allah ya masa maganin banu, ya masa maganin Yahuda, mutanen Makka, ya masa maganin Yahudawa, Allah kuma ya jarrabe shi da munafukai ɗan cikin gida. To haka rayuwa take. Ka gane cewa ita gwagwarmayar rayuwa haka ake ta yi har a koma ga Allah, ba a gama ta. Haka ake ta yi har a koma ga Allah. Haka manzon Allah ya yi zaman Maka, da aka zo Madina ma ga Yahudawa, ga kuma 'yan cikin gida, su ne munafukai daga cikin mutanen Madina. To haka shi ma Annabi Musa, duk da an gama da wannan, sai da ya sami irin wannan jarabawa. Bayan ya dawo ya ga cewa banu Isra'ila kuma suna bauta wani Allah, an fa gama da Fir'auna ba, ashe wai yaƙi bai ƙare ba. To haka rayuwa take. To sannan a cikin wannan sura za mu ji inda an yi mana bayanin Annabi Isa, Annabi Adamu, amma ɗan kaɗan da ɗan sauri haka, ɗan kaɗan aka ɗan bijiro da isa Annabi Adamu alaihi salam, da yadda Allah ya bayyana rahamarsa da jin kansa da Annabi Adamu bayan kuskure da aka samu na cin itaciya, da kuma irin shiryar da Allah zai wa zuriyar Annabi Adamu, yadda zai dinga aiko musu da manzanni. Shi ma wannan nuni ne kan cewa ga wai wannan gwagwarmaya fa da ake yi, ga fa asalinta. Kamar an mai da mu zuwa asali ne. Me asali? Asali fa ku 'ya'yan Adamu, da mahaifinku ga inda yake. Shedan ya yi abin ya ruɗe shi, aka bar wannan gida na jin daɗi, aka dawo duniya. To da aka dawo duniya, Allah ya yi alƙawari zai dinga aiko da manzanni. Wanda ya bi waɗannan manzannin zai koma wancan gida, wanda kuma bai bi ba, to ba shi ba wannan gida. To shi da aka koro kisar Annabi Musa, sai aka cike da wannan kisa ta Annabi Adamu, ma'ana a dinga tuna mafari fa. Shi wannan abin da ya faru ga Annabi Musa, wanda ko shi ke faruwa ga manzon Allah, to duk ga mafarinsa nan fa. Shaidan ne yake cewa sai ya halakar da yayan Adamu. To shi ne Allah yake tunatar da mu kan cewa duk wanda yake ba zai bi manzannin da Allah ya aiko ba, to shaidan ne yake rudarsa, yake so ya cutar da shi dan kada ya koma wani gida na rahama. In Allah ya sai mun koma, Allah ya ba mu. Sannan a cikin surar Allah, a cikin bayanai, Allah ya mana bayanin wani mashahad na ranar alkiyama, wasu abubuwa da za su faru, za a gansu ranar alkiyama. Shi da irin wa khashi'at al-aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa. Da a cikin surar Allah ya yi mana wannan bayani, wanda kuma a can ƙarshe ma ya yi mana bayanin ma wato yadda za a yi hisabi na adalci, inda wasu jama'a za su tafi aljanna, wasu kuma za su tafi wuta. Sura kuma a ƙarshe akwai taujihi, nusatarwa da Allah ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yana lallashinsa.
Wanda a cikin wannan nusantarwa akwai koyarwa ga al'ummar nan tasa. Shi ne inda Allah ya dinga hakurtar da shi akan duk abin da ya gamu da shi a zamantakewarsa na rayuwa da kuma halin da yake kira mutane akan su bi tafarkin daidai, da irin kuma ƙazanta da cutarwa da aka yi masa akan wannan addini na Allah Tabaraka wa ta'ala. Fatan Ubangiji Allah ya amfana da mu da abin da mu cikin wannan sura mai albarka, abubuwan da take shiryatarwa na shiriya, Ubangiji Allah ka amfane mu da shi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه.
الله أكبر.
طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى.
الله أكبر.
إلا تذكرة لمن يخشى. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى.
الله أكبر.
تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى.
الله أكبر.
الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى.
الله أكبر.
له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى.
نعم.
وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو.
الله أكبر.
الله لا إله إلا هو. له الأسماء الحسنى.
الله أكبر.
له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى؟
الله أكبر.
وهل أتاك حديث موسى؟ إذ رأى نارا فقال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا.
الله أكبر.
إذ رأى نارا فقال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا. إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد.
الله أكبر.
إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس.
الله أكبر.
لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى.
إنك بالوادي المقدس طوى.
الله أكبر.
إنك بالوادي المقدس طوى.
Ƙara ma lafiya.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. طه
Na'am.
ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس وأجد على النار هدى. إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس وأجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو، له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى؟ إذ رأى نارا فقال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا، إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى. Sai turi ana biya mu. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو، له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى؟ إذ رأى نارا فقال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا، إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو، له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى؟ إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا. إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا، إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني